Assalamu alaikum wa rahmatullah. 'Yan uwa na wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban laƙani. Mun zo muku da mashahurin sirri mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na mallakar Ubangida. Laƙani ne na mallakar Ubangida mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk mutumin da yake da ubangida, kana so za ka mallake ubangidanka saboda waƴansu dalilai naka. Ubangidan nan naka a ɓangaren siyasa ne, ko kuma ubangidanka ne a wani ofis, ko kuma ubangidanka ne a harkar kasuwanci. To insha Allahu ga sirrin mallakar ubangida mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Ko kuma kana da wata mace ne tana matsayin ogarka ko tana matsayin uwar gida a wajenka. To insha Allah in har ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, in dai ubangidanka kake so za ka mallake, to insha Allahu ga sirrin mallakar ubangida mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke ma kina da wani ubangida a siyasa, ko kina da ubangida a wani ofis, ko kina da ubangida a harkar kasuwanci, ko kuma kina da wani oganki a ofis, to insha Allahu idan kina da buƙatar mallake ubangidan nan naki, to insha Allahu wannan sirri ne na mallakar ubangida mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji da yake da ubangida, to za ka iya amfani da wannan sirri domin ka ga ka mallake ubangidan nan naka. Haka zalika duk mace da take da ubangida za ta iya amfani da wannan sirri domin ta ga ta mallake ubangidan nan nata insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko idan mutum yana so za a masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, shi ne wannan sirrin, sirri ne na mallakar ubangida. Duk mutumin da yake da ubangida, ubangidan nan naka a harkar siyasa ne, ko kuma ubangidanka ne a wani ofis, ko kuma ubangidanka ne a harkar kasuwanci, to sai ya zama wannan ubangidan naka gabaki ɗaya baya wani da kai sosai, baya wani damuwa da wasu al'amurorinka, wasu ɗawainiyoyinka. Ko kana da ubangida a siyasa, lokacin da ake ta yin kamfen kuna ta ƙoƙari, to yanzu an samu matsayi gabaki ɗaya kuma babu wani kyautatawa daga wajen ubangidan. In sha Allah za ka yi amfani da wannan sirri akan ubangidan naka. Ko kuma ke ce mace kina da ubangida a siyasa ko a ofis ko a harkar kasuwanci, to sai ya zama wannan ubangidan naki babu dai wasu al'amura na kyautatawa da yake shiga tsakaninku. To amma sai ka ga ma ya fita a gefe wayanda su ba wani gwagwarmaya ma da aka yi da su, sai ka ga gabaki ɗaya ana kyautatawa waƴannan mutane. To insha Allah wannan in dai kana da ubangida, in dai kina da ubangida, to duk wanda ya yi amfani da wannan sirrin akan ubangidansa, to wallahi ubangidan nan naka zai ja ka a jiki. Duk waƴansu al'amura idan suka taso za a riƙa tsunduma ka a ciki insha Allahu. Ko waƴansu al'amura ne suka taso, oganka a siyasa ne, a kasuwanci ne, a ofis ne, za ka ga yanda za a riƙa jan ka a jiki sosai insha Allahu ta'ala. Za ka zama na gaban goshin ubangidan insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirri, idan namiji yana so zai amfani da wannan sirrin mallakar akan ubangidansa, ko kuma mace ne take so za ta yi amfani da wannan sirrin mallakar akan ubangidanta, to mutum zai bari sai ƙarfe 12n dare ya yi. Idan ƙarfe 12n daren nan ya yi, to ko mace ko namiji sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Idan mutum ya yi alwalan nan, Sai ya zo sai ya sallar nafila raka'a huɗu. Bayan ya yi sallama sai mutum ya yi istigfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. To sai mutum ya ƙudirce niyya sai ya faɗi "Ya Rab, Ya Rab" sau uku. Sai mutum ya ƙudirce niyya sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wurdin Ya Wadudu, Ya Wadudu, Ya Wadudu da niyyar Ubangidana wane. Allah ka haɗa jinina da Ubangidana wane. Allah ka sa ya ja ni a jiki. Dukkan waƴansu al'amura idan suka taso Allah ka sa ya riƙa sani a cikinsu." To mutum zai yi wurdin Ya Wadudun ne 3000 kullum tsawon kwana 11. 3000 kullum tsawon kwana 11. To a rana ta 12 za ka samo zabi manya, manya manyan zabi guda huɗu. To sai ka zo sai ka yanka. Idan ka yanka sai ka gasa sai ka rabar wa mabuƙata sadakar wannan naman. To wallahi duk namiji da ya amfani da wannan sirrin mallakar akan ubangidanka, wallahi za ka ga yadda ubangidan nan naka zai riƙa jan ka a jiki. Kyaututtuka, duk wani abu da ya taso za a riƙa saka a jiki sosai in sha Allahu ta'ala. Haka zalika in ma mace ne kike amfani da shi akan ubangidanki, za ki farin ciki in sha Allah. 'Yan uwa, bisalam.